Wannan ce, malam, wani bawan Allah ne ya yayansa ya amsa masa kuɗi da kuɗin da yake kasuwanci, bayan wani lokaci zai bashi, sai ya ga ya samu kuɗin amma ya hana shi ya yi masa, ya hana shi. To wannan ina ganin abin da za a kawo matsala ce ta cin gida, ko ba haka ba? Sai ka je ka san za ka anshi kuɗinka, ka haɗa shi da babanka ko da kawunka ko da bafanka ko da menene. Ina fatan fahimci wannan abin. In ya baka fa ne, in bai baka ba kuma ya halasta kotu ta raba ku in ba za ka iya yafewa ba. In za ka yafe sai ka yafe, in kuma Allah za ka, in ka ga duk ba ka yi haƙura ba, to fa ya halasta kotu ta raba ku. Ina son mutane su fahimci kotu fa ba wajen wulaƙanci ba ne da Bahaushe ke ɗauka. Da ka ce wani fa kotu ya kai ni. Ina fatan fahimta, sai dai in wajen cin mutunci, amma danne ka aka yi, an ban muku gado ne, sai wani yayan ku babba sai ka ne ka ne akan gadon. In kai magana ce za ka raba gado, za ka raba zumunci. A'a, ɗauki matsalar je ka samu kotun shari'a ka ce ka zo gadon da baban ku ya ban ku a raba muku. Wallahi ba kai kuskure ba sam. Ina fatan fahimta. Allah ne ya raba ba kowa. Ku shi yaye kuma ya kanka ne ce ba za a yi abin da Allah ya ce a yi ba. Kawai sai a mai biyayya, kawai sai a tabin shi ziyi shikenan zikau. A'a, ka je kotu. To duk irin wannan kesa-kesan babu laifi a je kotu, amma muna shara ba kotun kafarai ba, kotu na musulunci. Allah shi kyauta.